Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Bayan shigewar shekaru 4 wanda ya daidai da cika shekarun su Ruma na 7 a Saudiya, Ahmad kuma 8. A yanzu yaran su uku duk maza, dan duk cikin da Rumana take haihuwa shi ɗin ma namiji ne wanda ya ci sunan Baba Iliyasu. Suna masa alkunya da suna Abu Turab. Sosai yanzu Rumana ke sha'awar 'yar budurwa, musamman idan ta ga Sumayya ta zo musu weekend, wato 'yar gidan Gaddafi. Abubuwa da yawa sun faru na ci gaban su. Karatun su duk sun kammala, har Zainab tare da gurbin aiki da ma'aikatar ta ce da ma'aikatar man fetur ta ƙasar Saudiya ta ba Ahmad. San bai so hakan ba, dan ƙasar shi ma yake burin zuwa yayi wa hidima. Amma sun ko dage su ma sai ya musu na ɗan wani lokacin. Da farko ya yi takaici, amma da Gaddafi ya mishi nasiha akan ya ɗauki hakan shine mafi alkhairi a rayuwar shi, sai hankalin shi ya kwanta. Da kuma ya sanarwa baba, duk sun sanya albarka a cikin lamarin. Rumana ma sun kammala karatun su, amma tana son ci gaba saboda daɗin da ya mata. Haka ma Zainab ta kammala, tana son ci gaban ita ma. Amma Ahmad ya sa ta ya ce sai ta samu miji ya aurar da ita tukunna zai aminta. In mijin nata ya yarda sai ta ci gaba. To da yake akwai wani abokin karatunta da suke soyayya, ɗan asalin ƙasar Egypt ne, amma haifaffen nan Saudiya ne, mahaifiyarsa kuwa ya asalin ƙasar Najeriya ce. Sunan shi Hakim. Sai kawai ta gabatar da shi. Ahmad da Rumana sun mishi tarba ta mutunci, sun kuma yaba da yaron. Sai dai Ahmad ya ce sai ya yi bincike a kansa. Idan ya ga babu wata damuwa zai kai maganar gida. Daga nan suka fara shirin zuwa Najeriya ganin gida a karo na farko, wanda ya daidai da taron bikin Mudansir da za a yi. A yanzu kan kowa ya ga Ummu Rumana ya san na gaba ya gaba, na baya sai labari. Ta ko'ina ta zama cikakkiyar mace kamila wadda a kowane irin taro za ta iya bugan ƙirji ta kira kanta mace. Balle a tsakanin nan da take ɗauke da yaron ciki makala a jikinta. Duk da ita kaɗai ta fahimci tana da abinta, don ko Ahmad ta ƙi sanar mishi. Hassan ɗan saurayi, yaro abin sha'awa. Son kowa, a yanzu shekarunsa 8 da wasu watanni a duniya. Yaro mai matuƙar hazaƙa da haƙuri, san ba shi da kwaramniya da ɗabi'un 'ya'yan fari. Sai Abu Dalib manyan ƙasa, kamanninsa da Haisam sun sake fitowa matuƙa a yanzu. Yana da shekara da wasu watanni shi ma a duniya. Akwai shi da wayo ga ƙiriniyar masifa, jan faɗa da rashin barin sai ta kwana. Ba a magana. Akwai zuciya irin ta mahaifin shi tattare da shi sosai. Dan halayya kan ba a cewa komai wajen gadon baban shi da yayi. Daga an mishi abu zai ta mita, ga yawan tambayoyi shi ma. Haka dai suke ta fama. Sai Abu Turab ɗan gatan Antizi kenan, autan Ummi. Duk da dai Ahmad ya ce shi autansa kama har yanzu bai zo ba, dan a bayan Abu Turab akwai 'ya'ya shida, haka yake gaya wa Rumana. A yanzu shi ma yana da shekaru 3 da wasu watanni a duniya. Shi ma dai akwai wayan, sannan babu ragi. Dan faɗa shi da Abu Dalib kullum ne ba fashi, kowa yana fama da zuciya. Shi ma dai akwai wayo ga surutu. Gashi suna shiri sosai da Antizi, dan ko abu ya samu sai ya ce bari ya ɓoye wa Antizi. Ita ma kuma haka tana ji da shi. Sai uwar 'ya'ya Zainab ta zama budurwa cikakkiya, asalin kyawun nunawa ya fito a jikinta. Haka take ɗaukar hankalin 'ya'yan Larabawa saboda ita ma fatar ta fara ce. Zainab akwai tsiwa, amma hakan bai hana ta tashi da nutsuwa ba. Na Ahmad da Rumana ba su yi wasa da tarbiyyar Zainab ba, wanda iyayensu suka damƙa musu. A yanzu shekarunta 20 cif a duniya. Ga yanayin garin ya karɓe ta, ta zama cikakkiyar mace. Sai mai gayya mai aiki, wato angon Rumana. Ba a magana, dan yanzu kam ya zama tsaka-tsaki. Shi ba za a kira shi mai kuɗi can ƙololuwa ba, ba kuma za a kirawo sa talaka ba. Yana tsaka-tsaki. Kwanciyar hankali ta zauna a jikinsa, fatan nan ta ƙara murjewa. Asalin kyawunsa sosai ya ƙara fitowa, tamkar ba ɗan Najeriya ba. Yana rayuwarsa ne a tsaka-tsaki.
Cikin rufin asirin Allah zai iya ɗaukar dukkan ɗawainiyar iyalansa har ma da ta danginsa gwargwadon iko. Sai dai bai tara ƙazamin kuɗaɗen da ke jibge a bankuna ba, sannan bai tara motocin da suka cika harabar gida ba. Har zuwa yanzu bai da gidan kansa, duk da ya shirya wani gagarumin surprise da zai wa Ummu Rumana wanda bai taɓa sanar da ita ba. A yanzu hakan an ba shi gida da motar hawa a wajen aikinsa, sannan za a ɗauki nauyin karatun yaransa biyu, wato dai Haisam da Abu Talib. Ranar da wannan abun alkhairin ya riske su, har hawaye yayi, yana ya rasa bakin da zai yi godiya ga Ubangijinsa, don komai ya canja mishi a rayuwa, gani yake tamkar ba shi ba. Ga matar ƙwarai da Allah ya bashi wadda ta san darajarsa da mutuncin shi, ga yaransa abin sha'awa da burgewa ga kowa. Ya sauke nauyin bukatun ahalinsa masu yawan gaske, musamman akan karatun kannansa masu tasowa. Ga harkar kasuwancinsa kullum dala haɓaka take yi. Cikin farin ciki suka tattara suka koma sabon gidansu da suka samu rakiyar abokan arziki da suka tara a nan ƙasar Saudiya. Ga kuma waɗanda suke kallon ‘yan uwansu da ba su da kamar su, wato Gaddafi da matar shi Jidda. Gida ne da ya amsa sunansa gida, ga motar hawa da dukkanin abun buƙata a ciki. Su Abu Dalib sai tsalle suke an dawo sabon gida. Balle ma ga wani ɗan lambun wuta a gefe da aka shirya wajen wasan yara a ciki. Hakan ba ƙaramar ɗaukan hankalin su yayi ba. A nan dai cikin birnin Daren ɗin ne suka sake samun wani sauyin rayuwar. Sun tare da sati guda suka shirya zuwa Maka domin yin umara ta kwanaki 10. Duk da kuwa ban san adadin umarar da suka yi a rayuwarsu ba cikin shekarun da suka tsinci kansu a Saudiya. Aikin haji kuwa tun da suka zo Saudiya ba su taɓa fashin yin sa ba duk shekara. Duk shekara sai sun je sun yi aikin haji. Bayan kammala umararsu suka koma da Haran. Kwanakinsu 8 da dawowa suka kammala shirinsu na tafiya ƙasarsu ta haihuwa tsaf. Zainab da Ummu Rumana sai murna suke, su ko Saisam dai suna murna za a je unguwa ne kawai, amma ban san ainihin inda za a je din ba. Dan Haisam ya manta da Najeriya kasancewar sanda suka baro ba shi da wayo. Bangaren Maruf abubuwa sun babu daɗi tsakanin shi da Mufida. Nan tun bayan barin Samina gidan suka da gida, zaman lafiya ya gagara tsakanin su. Saboda bidiyos ɗin da aka fidda na abin da ya faru tsakanin shi da Samina. Asiri yana ɗawainiya da Maruf sosai, hakan yasa yake masifar tsoron Mufida. A lokacin taso ƙwarai da gaske su rabu, sai dai iyayenta suka tsawatar mata saboda akwai wata manufa a ran mahaifinta. Duk da mahaifinta kanin maman Maruf ne, ba shi da wani buri da ya wuce mallake kamfanin su Maruf ɗin. Bayan rasuwar mahaifin su Maruf ya so ya tattare dukiyar yaran ya riƙe a hannun shi. Akan shi ne zai kula musu tunda mahaifiyarsu mace ce. Amma sam sai ta ƙi aminta da hakan don gudun ka a salwantar da dukiyar marayu. A lokacin shi Ma'aruf yana Germany yana karatu. Ya kammala digiri ɗinsa na biyu zai tafi na uku ne ta matsa masa akan ya dawo gida dole. Dole ya bar karatun wanda ya ma Allah ya amfanar da shi. Ba dan Ma'aruf ya so bai dawo Najeriya, daga nan ta danka mishi dukiyar a hannunsa. Shi kuma sai ya gyara kamfanin mahaifin nasu na takalma aka ci gaba da harka. Wannan al'amari ya ma mahaifin Mufida ciwo a rai, amma sai ya danne kullum da yana neman hanyar da zai mallaki dukiyar har zuwa yanzu. Bayan auren Samina da Maruf ya fahimci ‘'yar uwarsa ba ta ƙaunar matar ɗansa, don haka ya ta sake tunzura ta da ƙiyayyar Samina, yana cusa mata son haɗa zumunci tsakanin ‘'yarsa da Ma'aruf. Tun abin bai tasiri ga maman Ma'aruf ba har ta ji ta aminta saboda ba su bar sa haka ba. Dan bin bokaye wajen maman Mufida lamarin sai dai gyaran Ubangiji. Hatta da bidiyos ɗin nan ƙanin Mufida ya sake su ne da gayya saboda Samina ta bar ma ‘'yar uwarsa gidan, tunda shi ma ya san dukiyar Ma'aruf mahaifinsu ke kula fice. Idan kuma an samu shine zai mora tunda shine namiji babba a gidansu. Rikicin da ke yawan faruwa tsakanin Ma'aruf da Mufida ne ya nemi fara susutar da shi. Dan sai shan giyarsa ya ƙaru fiye da da. Da yake Allah ba zalimin sarki ba ne, sai kuma ya koma begen Samina. Da ya sha ya tatil zai ta ambatar sunanta a cikin shirman surutansa na maye. Maman Ma'aruf saboda san me ke faruwa ba, tana can ta saki baki. Tunda dai Ma'aruf ya rabu da Samina makiyarsu, shikenan ya samu salama a rayuwar shi kenan. Yanzu za su yi zama na arziki da 'yar uwarsa. Sai dai hankalinta ya fara tashi ne ganin kusan sati 3 Ma'aruf bai zo inda take ba. Alhalin baya iya kwana 3 bai zo gaida ta ba. A lokacin ta danne a ranta tana tunanin ko Ko ruɗanin tsaye da Samina ta tafka musu ne bai sake shi ba, tare da bidiyos ɗin da ke yawo yake ma kunyar zuwa gida. Kwanaki sun sake shudawa har kusan sati na 6 babu Ma'aruf, babu dalilin shi. Ranar wata Asabar sai gashi ya je gidan. Hankalin ta ya masifar tashi yanda ta gan shi, dan ya rame sosai yayi baki. Zaunar da shi tai tana jera mishi tambaya akan me ke damunsa, amma sam ya kasa faɗa mata komai. Ganin ba zai sanar mata ba sai ta haƙura. Dan a tunaninta dai wancan abin ne ke damunsa har yanzu. A ranar ya wuni ne a gidan. Kuma ba komai ya kashi ba sai umarnin Mufida akan ya zo ya ɗaukar mata takardun kamfani ɗinsu. To amma da ya zo sai ya rasa hanyar da zai bi ya ɗauka. Nan suna ɗakin mamansu ne, shi kuma baya shiga ɗakin ba tare da dalili ba. Har dare bai sami yanda yake so ba, maman kuma ta saka shi ya tafi gida dole. Har da ba ma abakai ma'afura tunda ita bata san dawan garin ba. Tunda ya shigo gidan Mufida ta ga babu takardun ta haushi da masifa kamar uwar shi. Ya shiru kawai yana kallon ta. Daga ƙarshe kowa ba ta haƙuri amma ta ki koda sauraron shi. Ganin abin zai yi yawa sai irin zai buɗe mata wuta ɗin nan, ko za ta ji shakkarsa ta saurara masa. Dan duk tsiya da zagin da take mishi mai gadi na jiyo su. Aiko sai saukar mari ya ji a fuskarsa. Ya dafe kunci yana kallon ta cike da ɗimbin mamaki. Mufida, ni kika mara? An mare ka ko zaka rama ni? Wawa da kai lusari. Kana abu tamkar ba namiji ba. Ɗauko takardu kawai su gagare ka a cikin gidanku? Raba ta ya wuce bai sake magana ba, ran shi a ɓace shige ɓangaren Samina ya zauna. Duk da har ya fara ƙura haka ya faɗa cikin kujerar ransa na mishi zafi. Bai san me yasa ba idan yana gaban Mufida bai iya komai a rayuwarsa. Sai ya bar inda take ne zai ji ciwon abin da take mishi. Ya kai duban shi ga kwalaben giyar da ya baza a falon na Samina kaca-kaca. Cikin rawar jiki ya miƙe inda ya ajiye kwalayen giyar kusan biyar ya nufa. Ya ɗauko biyu ya dawo ya zauna, ransa yana yi mishi zafi. Ya balle kawai ya hau kwankwada. Sai da ya ji yayi mankas sannan ya zube a wajen yana surutai da zagin Mufida tare da begen Samina. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Abubuwa na ta sake tsauri tsakanin Ma'aruf da Mufida. Kullum tana aiken shi ya ɗauko mata takardun kamfanin, Allah bai bashi ikon ɗaukowa ba. Yana take mishi akan wannan takardun haka mahaifinta ke matsa mata ita ma. Abu kamar wasa watanni suka shuɗe, shekara ɗaya ta kusan haɗuwa. Zuwa lokacin hankalin momin su Ma'aruf ya kai kololuwar tashi da canjawan Ma'aruf ɗin. Dan ta kai ta da aikin yanzu Ma'aruf sai ya ga dama yake zuwa. Al'amuran kamfanin sun fara taɓarɓarewa. Ranar da ta shiri da kanta ta zo gida a lokacin Ma'aruf na sashin Samina ya yi mankas da giya. Da wannan damar Mufida ta yi amfani ta kala Ma'aruf sharrin wajen mahaifiyar shi. Ta nuna da duk wannan abin da yake yi akan Samina ne. Nan take maman ta ce ai asiri iyayen Samina suka yi wa Ma'aruf. Aiko ta kira mahaifin Mufida ta sanar mishi. Ko da ya zo gidan shi ma sai ya nuna ya shiga tashin hankali kamar gaske. Ya kuma zuga ta akan su je su saka 'yan sanda su kama iyayen Samina. Babu musu ta yarda da wannan shawarar, suka je police station suka kai report. 'Yan sanda sun ji kudade babu wani bincike suka nufi gidansa Ahmad. Sai dai ko da suka je an samu akasi dan a ranar su baba duk ba sa nan. Su da matan gidan duk suna shema wajen biki. Su mudan ne kawai a gida. Ko da 'yan sanda suka sana wa mudan da ke shago yana ɗinki abin da ya kawo su, tsabar iya shegen sa sai ya tura su gidan Inna Mari akan cewa ai iyayen Saminar yanzu sun bar gidan sun koma can. 'Yan sanda babu mai a kansu suka kuwa kwashi kafafuwan sai gidan Inna Mari bisa kwatancen da mudan ya musu. Ko da suka isa gidan, Maman Maruf ta ci karo da Inna Mari bayan sun yi sallama ta fito ta ga wane ne, sai cewa ta yau wayar labai ga kakarta nan ku haɗa da ita. Inna Mari na tambayar ba sai aka ci kuke ta zuwa cikin motar 'yan sanda. Sannan suka kusa kai suka tattaro Mama Gaji da ke tsakar gida zaune za ta ci abinci. Iya kuwa ta fita sayo waken kosanta na gobe. Ita ma dai kwasar ta suka sai cikin mota duk da roƙon da take musu da tambaya, amma sun ƙi sauraron ta, haka suka jefa ta cikin motar. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.